Rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci ta Juma'a. Yau kwanan watan mu 7 ga watan 5, hijira tana 1446, wanda ya daidai da wato ainihin nawa ne yau? 8 ga watan 11, miladiya 2023 da 24. A hukmu wa fawaidul iftila, wato hukunce-hukunce da kuma fa'idodi na jarabawar rayuwa. Kun san Allah ta'ala ya halice mu kuma zai jarabce mu, domin ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce wallahi sai mun jarabce ku. To tunda Allah ya yi rantsuwa sai ya jarabta mu, sai ya ce hatta na'lamal mujahidina minkum, har sai mun san waye masu ƙoƙari a cikin ku, wasabirin da masu haƙuri. To Allah sai ya jarabce mu. To Allah ya jarabce mu da abin da za mu ji daɗi ko abin da za mu iya, dan duk jarabawa babu daɗi a cikin ta. Malam ya ce al-ibtila'u sunnatun la tatabaddal wa la tataghayyar. Ita jarabawa sunnan Allah ce, ba ta canjawa, ba za ta musanyu ba. Yanda Allah ya nuface ka da ita sai ya same ka. Allah ta'ala ya ce hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce hal ata 'alal insani, ai haƙiƙa ya zo wa ɗan adam hinun min ad-dahri, wani zamani da yawa, lam yakun shay'an madhkura, wanda a lokacin baya nan, ba a ma ambace shi ba, ba a ma san shi ba. Kamar yadda wasu al'umma za su zo nan gaba ban ma san ko suwaye ba ne, ga su a ɗauki a tsatsan kowanne a cikinmu, a gadon bayanka, a jikinka, a jikwai ɗanka, akwai ‘yarka da sauransu, jikokinka duk suna manne da kai, amma ba ambatansu yanzu, don haka ba a san su ba. Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin, lalle mu ne muka halicci ɗan adam daga ɗigon mani, amshajin, wanda yake gwamammi gaurayayye, nabtalihi. Allah ya ce za mu jarabce shi tun kana ɗigon mani ɗin. Allah ya ce to kafin ma ka zo, nabtalihi, za mu jarabce ka, da mu fitine ka, da mu kawo maka dangi dangin jarabawa, jarabawan shugabanni, jarabawan yunwa, jarabawan talauci, jarabawan rashin lafiya, abubuwa kala kala. Allah ya ce nabtalihi, za mu jarabce shi, waja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi zamanto mai ji, kuma sai muka sa shi zamanto mai gani, dan jinka ta zamanto maka wa'azi, ganinka ya zamanto maka wa'azi, ka ji mai kyau, ka ji mara kyau, ka ga mai kyau, ka ga mara kyau. Duk wannan Allah yana yi maka ne dan ya jarabce ka. Allah yake cewa faj'alnahu sami'an basira. Anan ganin lokaci, Imam al-Auza'i ya hakaito wani labari daga wajen wani masu hikima, yana ba shi labari cewa yana cikin tafiya sai ya haɗu da wani mutumi wanda ya samu kansa cikin mummunan jarabawa a cikin wata 'yar bukka, ya ni'imtu a cikinta, wato ya inuwantu a cikinta. To wannan bukka da yake zaune a cikinta, to shikenan sai ya ji mutumin nan a ciki yana ta cewa yana godiya wa Allah ta'ala, ya Allah, ina maka godiya akan irin ni'imar da kai mun, da falalan da kai mun, da ɗaukaka da kai mun akan mutane da yawa wanda baka musu ba. Yace da naje sai na leƙa mutumin nan, sai na gan shi a yanayi wanda yake babu daɗi, ba kyan gani. Na farko makaho ne, na biyu ba hannu, na uku ba ƙafa, sannan ba mataimaki kusa da shi, duk wani abin jin daɗi baya tare da shi. Sai ya lura da mutumin nan, sai ji kuma irin godiyan da yake wa Allah a wannan halinsa, ba ci, ba sha, ba ƙoshin lafiya, ba hannu, ba ƙafa, ba ido, ba kowa, shi kaɗansa a cikin wannan waje. To sai ya leƙa, sai ya ga mutumin yana ta godiya wa Allah, kuma yana ci godiya wa Allah akan falalawai da Allah ya masa wanda bai yi ma wasu ba da yawa, ya ɗaukaka shi, yana godiya wa Allah saboda Allah ya ɗaukaka shi, ya masa abin da wasu ba su da shi.
To sai je leƙa mutumin nan, sai ya lura, sai yake cewa, kai malam, wani irin falala ne Allah ya maka din wanda kake godiya? Wani irin ɗaukaka ne wanda Allah ya maka wanda bai yi ma wani ɗin ba? Domin na lura na ga duk wani bala'i, ba wani bala'i da bata same ka ba a yanzu. Duk wata fitina, ba wata fitinar da bata buge ka ba a yanzu, halin da kake ciki. Amma gashi kana ta godiya Allah, kana cewa kuma Allah ya maka abin da bai yi ma wasu ba. Me abin da Allah ya maka? Sai ya ce, wallahi a halin da nake ciki ɗin nan ba daɗin nake ji ba, amma ina godiya wa Allah. Da a ce Allah yanda ya jarabce ni din zai sake saka sama ta zubo min ruwan wuta, sai na gode wa Allah. Ya sa duwar watsu su taso su bubbuga ni su markaɗa ni yanda ake markaɗa tumatir. Yace ba abin da zan ƙara sai godiya wa Allah ta'ala. Duk wani bala'i in da ta ƙaru mun, to haƙuri zan yi don gode wa Allah. Sai ya ce, duba nan da Allah, akwai yaro na da yake mun aiki, yake mun hidima, ɗana, ɗansa da cikinsa, yana masa ɗawainiya na bayan gidansa, na kashinsa, fitsarinsa da sauransu. Da Allah duba mun shi, na jima ban ji motsinsa a kewayen nan ba, ɗan duba mun shi a kewayen nan in gani. Sai ya tashi ya je dai dan ya duba yaro, bai ga kowa ba. Sai ɗan ƙara gaba kaɗan cikin yashi, sai je ya samu yaro gashi nan dabban jeji ya danne shi ya cinye shi. To kaga wannan musiba ta ƙaru kenan. Sai sake yankowa. Wannan duk ina ba mu labari ne don mu gane halin da muke ciki, ba mu kaɗai muka fara shiga ciki ba. Kuma duk yanayin da kake ciki, akwai wanda yana ciki wani yanayin da yana fatan Allah ya mai da shi kamar ka. To shikenan, ya ga yaro da dabba ta cinye shi, zaki ya danne ya cinye. To me zai yi a lokacin? Sai ya ce, yaya zan yi in je in gaya ma wannan mutumi halin da na samu ɗansa a ciki, halin da yake ciki na bala'in kan na ƙara masa. Ya rasa inda zai yi, sai je ya same shi ce, bawan Allah, wai da kai da Annabi Ayyuba waye ya fi samun, wato ya fi matsayi a gun Allah wajen samun cin jarabawa? Ya ce bal Ayyuba. Ya ce Ayyuba ya fi. Sai ya ce, to ina so in gaya maka kai haƙuri, wannan yaron nan da ka bani cikiya a kansa, na je na same shi, amma fa zaki ya cinye shi. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ce na gode wa Allah da zai ɗauki rayuwata a yanzu in bar duniya ba tare da wani abu a cikin zuciyata ba, sai Allah a cikin zuciyana kawai. Duk da bala'in da yake cikin nan fa, nan take kawai sai ya suma, sai shiɗe, da ya shiɗe sai ya mutu. To da shi da jama'an da suke tare da shi sai suka jawo shi, suka yi masa sallah, suka busne shi. Suna busne shi, dare ta yi suka kwanta suna bacci. Tsakan dare, ukun dare, wato kashi ɗaya cikin ukun, wato kashi ukun dare ya tafi. To shikenan sai ya yi mafarki, sai ya ga wannan mutumi yana tsaye a wani irin yanayi mai kyau, a wani matsayi mai kyau, a waje mai haske mai kyawu, da kayan ado a jikinsa, yana kuma karanta Alƙur'ani. Sai ya tambaye shi ya ce, bawan Allah, ba kai ne mutumin nan jiya da muka sallace ka ba? Ya ce eh, ni ne. Ya ce to me ya kai ka zuwa ga wannan matsayi har Allah ya ɗaukaka ka fiye da matsayin masu ibada da muka sani? Sai ce wallahi duk wani bala'i na duniya Allah ya jibga min ita. Rashin ci ne, rashin lafiya ne, rashin sha ne, matsala ne, menene, ba wanda ban gani ba. Duk wata musiba na samu, amma fa ba musibar da ta same ni na manta da Allah, face komawa ga Allah nake, ina tuba, kuma ina godiya wa Allah a cikin talaucin da nake ciki. Duk rayuwar da nake ciki sai ina jin daɗi, sai ina godewa wa Allah ta'ala. Yace wannan shine kawai alakan da yake tsakanina da Allah, banda Allah ban riƙe kowa ba. In na rasa Allah, in na samu Allah, ina haƙuri. Sai ya ce wannan ita ce matsayin da Allah ya kai ni wannan matsayi. To a nan yanzu muna cikin talauci, babu ci, Babu sha, babu lafiyan, komai in ka duba ba daɗi. In ka lura rayuwar mutanenmu a hanya, surutu suke yi, ba san ina da su je ba. Sun dawo kamar mahaukata mahaukata kuma da lafiyansu. Abubuwa ya haɗu da mutane kala-kala, har an ma fara sabawa da yunwa ɗin, an fara sabawa da ganin gawawwaki akai-akai. Kuma duk abin da ke kashe su ɗin abu ɗaya ne, halin da ake ciki ne. To yanzu kai yanzu in ka lura a cikin wannan kissan, sai ka ga shi wancan mutumi ga ababen da Allah ya yi shi ya rasa masa, ya hana shi, kuma bai bar Allah ba. Kai kuma ka rasa ɗin, ka rasa imani. Kaga wannan shi da ake ce masa khasirar duniya wal akhirah, hasaran duniya da kuma hasaran lahira. Zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ita ce hasara a fili. To kar ka yadda ka rasa lafiya, ka rasa imani, ka rasa ci da sha, ka kuma rasa imani, ka rasa kuɗi a aljihunka, ka kuma rasa imani. Kullum in ka rasa, ka tuna Allah, ka kuma gyara halinka. Kar ka yi sata, kar ka yi wasa da ibada, kar ka yi wasa da godiya wa Allah, kar ka sake Allah, kar rashi ta same ka ka manta da Allah. Baka san ran da zaka mutu ba. Rashi ta bugi wasu sun manta da Allah, awa ɗaya ba su ƙara ba suka mutu. Sun yi asara a duniya, sun kuma yi asara a lahira. Ka riƙe Allah a gidanka, kai da iyalanka. Ka riƙe Allah a waje, kai da jama'an waje. At-ta'amulu ma'a Allah. Duk lokacin da bala'i ta samu, akwai wani riba da ake samu a cikinta. Farkon musiba akwai lada, tsakiyanta akwai lada, ƙarshenta akwai alkhairi. Duk a cikin wannan kisa in ka tattara akwai shi. Ka iya samun matarka ba ku zaman lafiya da ita sakamakon rashin tarbiyya irin tata. To ita ma ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri, Allah zai taimake ka, kuma Allah zai sa musibar da yake cikin gidan nan sai Allah ya buɗe maka alkhairi a waje. Domin wannan kissosi da yawa sun faffaru ga wasu bayin Allah. Sannan abu na ƙarshe shine, duk wani musiba da kake kallo muna samo ta ne mu da kanmu. Mu da kanmu muke samo ta. Kar ka manta da wannan. Duk talauci, duk bala'i, muna samo ta mu da kanmu ne. To Allah ya jarabce mu da abin da za mu iya. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله خلقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا الرسول. والله سبحانه وتعالى يخبرنا في مكان شتى في القرآن العظيم، في القرآن الكريم، بأنه سيبتلينا بالحسنة والسيئة، ونبلوهم بالسيئات والحسنة، أو كما قال الله عز وجل. إذن لا بد من الصبر والرجوع إلى الله عز وجل، لأن بالرجوع إلى الله عز وجل تنكشف كل شيء، وإذا لم ينكشف الشيء تو يغفر الله لك، يغفر الله لك ويجعل مصيبتك تكون رحمة لك في الآخرة. In mutum yayi haƙuri, to musibarsa za ta zamanto masa rahama a lahira, za ta zama masa rahama, rahaman lahira kuma aljannan Allah. Allah ya azurta mu da aljanna. Haka jama'a, ku yi haƙuri da talauci. ‘Yan gayu, ‘yan matasa, a daina sata, a daina fita ana zuwa ana ɗala katanga, babu alheri a cikinta. A daina barin mutane sun tara da ƙyar a kwashe, a zama masu tausayi. Kar ka ɗauki mashin ɗin wani, kar ka ɗauki motan wani, kar ka yi fatan wani ya ajiye abinsa ka ɗauka, kar ka ɗauki wayan wani. Ran da wani ya ajiye abinsa ka je ka ɗauka da hannunka, to insha Allah in baka mayar masa ba, ranar kiyama sai ya zama maka jahannama.
Kuma ba wanda zai cire ka a cikinta. Allah ta'ala ya shiryar da barnan zukatanmu. Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Da hassada da munafunci da muke fama da ita, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ya gyara barnan zukatan al'ummanmu. Lalace wanda mutanenmu suka yi, Allah ya gyara ta. Allah ya gyara ta, Allah ya gyara ta. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya haɗa kan musulmi a ko'ina. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.